Koyon Turancin nan akwai abubuwa da yawa da ya kamata ku gane. Idan ba wai kana yin shi yau da gobe, kana koyon wasu abubuwa sababbi, kana gwadawa ba, to ban ce zai taimake ka ba. Don abu ne wanda in ka koya kana tunanin baka practicing nashi, ba abu ne wanda zai zauna a bakinka ba. Kuma ba za ka tashi jin mamaki ba sai yayin da ka zo za ka yi, ka neme shi ma a bakinka, duk words ɗin da kake nema ka ji sun ɓata. Sabida haka za mu ci gaba da wannan classes ɗin. So yanzu misali, yanzu idan kana so ka ce "I wish you all the best", kamar ka ce ina maka fatan alkhairi da Hausa, da Turanci ya za ka faɗe shi? A sauƙaƙe kawai za ka ce "I wish you all the best." To yanzu idan kawai ka riga ka san cewa okay, ka san "I wish you all the best" yana nufin ina maka fatan alkhairi. Bari rubuta shi da Hausa: ina maka fatan alheri. Za ku rabu da mutum ne, so ka saba cewa ina maka fatan alheri. To yanzu idan kun zo za ku rabu, ko ka ce mishi "I wish you all the best". Tunda kun yi harka ko kuma wani abu ya same shi, kana so ka ce mishi ina maka fatan alheri, kawai ka ce "I wish you all the best, I wish you all the best, I wish you all the best." So idan har ka replacing ina maka fatan alheri, za ka ga al'amuranka, duk abin da za ka yi already ka riga in har kana maimaita shi, in dai za ka practicing wannan da abokananka yau da gobe, yau da gobe, to automatically za ka ga ya kama bakinka. Amma ba wai okay, to yanzu na san yadda ake faɗa "I wish you all the best" yana nufin ina fatan maka fatan alkhairi, shikenan, sai baran sake using nashi ba, sai wata rana da kake so ka yi amfani da shi sai ka yi ƙoƙarin tunawa, to tabbas ba za ka tuna shi ba. Amma in har ka yi shi yau, ka yi sati kana gwada wannan abu, to in Allah ya yarda za ka ga canji. Sannan kuma idan kana so ka ce za ku rabu ne, ka ce kana so ka ce sai gobe, to ya za ka ce? A sauwaƙe ka bi abubuwa masu sauƙin nan: see you tomorrow, see you tomorrow. Word guda uku ne kacal kawai za ka faɗa. Za ku rabu, see you tomorrow, to sai na ganka, ko kuma sai mun haɗu gobe, ko kuma bari rubuta da Hausa, sai gobe. It's very simple wallahi. Idan har kana gwada wa'innan abubuwan, kana replacing wa'innan abubuwan, sai gobe, waye waye, kana replacing nashi da new abin da ka koya a Turanci, to za ka ga abun ya zo maka. In dai kana so ka ce kuma sai an jima ne, to kawai za ka ce see you later, see you later. Ka fara bin abubuwan da aka fi amfani da shi, abu masu sauƙi tukunna, sai kai ƙoƙarin canja su nan gaba. Kamar ka ce sai an jima kenan, sai an jima, wato shine.